Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Na bar jam'iyyar APC na dawo jam'iyyar ANPP Kwankwasiya Amana.
Abin da AA Zaura yake yi, ko shugaban ƙasa ko gwamna aka ce yana yin wannan abin, dole ka jinjina masa ka ce yana yin al'amari wanda ya dace.
Mai girma gwamna Malam Abba Kabiru Yusufa, muna jinjina maka, muna gode maka.
Sanata Barau Jibrin Maliya ya nuna wa Kanawa cewa shi jarumi ne.
Irin su Alhaji na Goda irin su ne wanda ya kamata a ƙara amana domin tana tafiya yadda ya kamata.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Tun a jiya dai an hango yadda aka samu wata tinja-tinja a zauren majalisar dattawa, musamman kan batun zargin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi wa Najeriya, inda mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ya ce ba abu ne da za a yi shiru ba, domin ko abubuwan da aka zargi ƙasar nan da su ba su da tushe balle makama. Yayin wancan zama dai an hango yadda Sanata Barau ɗin ke nuna shugaban majalisar Godswill Akpabio tare da faɗin bai kamata a ji tsoron shugaba na Amurka Donald Trump ba. Waɗancan jawabai dai da Sanata Barau ɗin ya yi ya sanya ahalin siyasar gidansa irin su Sani Lawan Jingau fitowa tare da faɗin sun tura wakilin fita kunya.
Duk ɗan da ya kwana tashi a jihar Kano ya kwana da tsananin farin ciki da jin daɗi da godewa Allah da Allah ya ba mu zakakuri haziki DSP Sanata Barau Jibrin Maliya, ta yanda ya fito ya nuna wa Kanawa, ya nuna wa Arewa, ya nuna wa Najeriya, ya nuna wa dukkanin duniya cewa shi jarumi ne, ɗan halak ne, mai kishin ƙasarsa, mai kishin al'ummarsa, kuma mai kishin addininsa, ta yanda bai tsaya jin tsoron kowa ba, ya ƙalubalanci wannan da yake neman saka rayuwarmu a cikin ni'yasu. Wannan abin da Sanata Barau Jibrin Maliya kai, wallahi babu wanda bai kwana yana farin ciki yana maka addu'a. Allah dan alfarmar da Allah ya wa Annabi Muhammadu, Allah ya shiga cikin lamarinka, yanda ka faranta mana Allah ya faranta maka. Sannan ina jan kunnanka, ina kuma yi maka nasiha cewa nauyi yanzu ka fara ɗauka. Al'umma da suka ga haskenka, suka ga farinka, suka ga nagartarka, suka ga amincinka, suka ga amanarka, suka ga tsayawarka, suka kalli hidimarka, suka kalli kwarewarka, suka kalli jajircewarka da sadaukarwarka, suke ta fata babu dare babu rana ka fito kai takarar gwamna a jihar Kano. To ina mai shaida maka, idan baka karɓi wannan tayi da al'umma suka fito su ne maka ba, babu shakka, domin al'umma sun riga sun yarda cewa zaka iya riƙe rayuwarsu, zaka iya riƙe amanarsu, zaka iya kare mutuncinsu, zaka iya fito musu da kitse daga cikin wuta, zaka iya yin duk mai yiwuwa ba tare da shakka ba, ba tare da tsoro ba, ba tare da jin fargaba ko ɗar ba, zaka kare haƙƙin al'ummarka. Babu shakka samun irinka sai an tona. Dan haka ina mai tabbatar maka, idan baka amshi wannan ba, wallahi azimu babban nauyi ya hau kanka.
Batun na Sani Lawan Jingau na zuwa ne gabar da gwamnatin tarayya ke cewa 'yan ƙasa su kwantar da hankalinsu, domin kuwa tuni gwamnati ta fara ɗaukar matakan da suka dace don tabbatar da ingantuwar tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma. Yayin isar da saƙon shugaban ƙasa jim kaɗan bayan ganawa da shi, ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya ce shugaban na yin duk mai yiwuwa domin inganta tsaro a ƙasar. Wala Allah wannan ce ta garziyo da matashi Abdulkadir Sa'idu Ƙofar Ruwa ya shigo da yabo ga wancan mataki.
Mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, muna jinjina maka, muna gode maka bisa jajircewar da kai na cewar waɗannan soki burutsu da shi shugaban ƙasar Amerika ya fito yake gaigaya wa 'yan Najeriya. Mai girma shugaban ƙasa, muna jinjina maka, muna gode maka, domin mu 'yan Najeriya ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya muke zaune lami lafiya. Mai girma gwamna Malam Abba Kabiru Yusufa, muna jinjina maka, muna gode maka, domin ka biya tsofaffin kansiloli haƙoƙinsu, ka biya tsofaffin ciyamomi haƙoƙinsu, wadda a zargin da muke yi tsohuwar gwamnatin likimoniya ta jam'iyyar mu ta APC ta ci kayan su, ta yi rubuta ciki akan kayayyakin waɗannan bayan Allah. Mai girma gwamna, ka ci gaba da assasa abubuwan alheri. Mai girma gwamna, muna jinjina maka, muna gode maka da yadda Allah da ikon Allah, huɗu a tara da huɗu, insha Allah sai ka shekara 8 kana mulka al'ummar jihar Kano, domin jam'iyyar mu ta APC bata shirya cin zaɓe ba, ba ta da ɗan takarar gwamna.
Wani ba ya ci shinshino ka aka yi ba.
Ba magana shinshino, ai magana ce ta gaskiya. Duk mutumin da ya assasa abin alheri ko a jam'iyya mai kwankwalar teke sai mun fito mun fara, domin babu wata jam'iyya da ta zo da basin mi'ara.
Ba wai iya Abdulkadir Sa'idu Ƙofar Ruwa ba, shi ma da Ibrahim Amas Fly Over cewa yake yana da shawara ga shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu.
Wanda Allah ya ni'imta mu da madugun ɗariƙa Kwankwasiya Shehu Dakta Rabi'u Musa Kwankwaso ikon Allah. Domin me shi kaɗai yake jibinta al'amuran ƙasa da ba da shawarwari da yadda za a yi talakawa mu more mu ji daɗi mu samu ayyukan yi. Madugun ɗariƙa Kwankwasiya. Sannan kuma ina gode wa Bola Tinubu shugaban ƙasar Najeriya. Shugaban ƙasa, ina Mai ba da shawara a zo a tashi a Jakuta ka nemi ɗan Musa mai Allah domin a fitar da ƙasar nan daga halin da muke ciki. Har wani daga wata ƙasa ya nemi ma zai kawo mana rudani, alhalin addinan nan da musulmai da kiristoci muna zaune lafiya, mafita muke nema. Allah ya ƙara haɗa kanmu da kiristocin Najeriya. Sannan in gode Balaraban gwamna, in jinjina mai. Sannan shehun da ya naɗa Alhaji na Goda, Allah isa kama da alkhairi. Daman irin su Alhaji na Goda irin su ne wanda ya kamata a ƙara amana domin tana tafiya yadda ya kamata. Sannan in gode Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya, Wayya alheri kenan. Sannan ina gode ta yani Gandu bawan Allah. Sannan masu yi muna kutun gwila a Najeriya, ya Allah, ya Allah kai mana maganin su. Sannan Allah ya ƙara madugun ɗarika Kwankwasiya Shehu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso nisan kwana. Sannan Allah ya tabbatar mana da abin da yake zuciyarsu domin alheri ne.
Da kalaman na Ibrahim Hamas Flyover za mu dawo siyasar Kano baki ɗaya, inda gwamnan jihar Injiniya Abba Kabiru Yusuf yake shan yabo bisa jika makoshin al'umma, har ma tsohon ɗan takarar shugabancin karamar hukumar Gwale Honorable Abdullahi BC Mandawari ke cewa san barka. Ko da dai ya fara ne da saƙon taya murna ga jagoran Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Taya mai girma jagora Madugu ban tafiya cika shekara 69 masu albarka, raskwana uwan lissafi, mikiya mai hangen nesa, da sannu za mu kai ga inda muke so da izinin Allah. Da haka kuma nake taya mai girma gwamna murna na wannan uba namu da ya cika shekara 69, kuma nake yaba mai girma gwamna akan ayyukan da yake yi na raya ƙasa da kuma sauke nauyi wanda Allah ya ɗora masa akan al'ummar jihar Kano da zababbu na baya da naɗaɗɗu na baya.
Kamar waɗannan nauye-nauye aka sauke?
Na farko, duk mutumin da igaji bashi a gwamnati na haƙoƙin mutane waɗanda suka zaɓe shi da wanda ba su ma zaɓe shi ba, ya sauke, ai wannan haƙƙi ne na al'ummar jihar Kano. Don haka akwai zaɓaɓɓun kansiloli, wannan ya sauke nauyinsu, sannan akwai 'yan fansho, ya sauke nauyinsu, sannan akwai ma'aikata da yawa wanda ake zabtarewa kuɗi, ya daina zabtare musu kuɗi, da akwai ma'aikatan da aka dinga wahalarwa, ma'ana 'yan besda, an mai da su permanent and pensionable. Kaga wannan sauke nauyi ne da sauke haƙƙoƙi ga wanda ya zaɓe shi da wanda bai zaɓe shi ba. Da wannan nake jawo hankalin 'yan gwagwarmaya, 'yan uwana, musamman 'yan takarar ciyaman waɗanda suka sai fom kuma suka kasance ba 'yan gata ba, wanda ba a biya su haƙƙinsu ba ko ba a biya su ma kuɗaɗen fom ɗin ba. To ina mai tabbatar muku insha Allahu mai girma zababben gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf yana sane da dukkanin wasu 'yan gwagwarmaya. Ina roƙon mu da mu taya shi murna inda yake sauke haƙƙin al'ummar jihar Kano. A tarihinsa shi bai taɓa riƙe wani mukami na zaɓaɓɓe ba sai kujerar gwamnan jihar Kano, amma idan ka duba ayyukan da yake yi, lallai laya ta yi kyan rufi. Don haka na so a ce jiya mai girma gwamna da ya halarci buɗe banki a ariyar Malam Kato, na so a ce ya halarci wannan tasha ta Malam Kato don sabunta ta da gyara ta da tsare ta da kuma dawo da ita ta zamani.
Me yasa ku shugabannin ba za ku rubuta masa takarda ga roƙon ku ba?
A wannan mun rubuta takarda kuma mun tura KNUPDA, kuma wannan MD ta KNUPDA tana nan tana yin ƙoƙari bakin kokarinta, kuma ta turo an rubuta staff ma, kuma su wayannan mutane masu kunnen kashi da suka yi gini bisa ka'ida ba sun ma zo sun sa bakin fenti sun goge. Kaga ma'ana suna nuna wa gwamnati bata isa ba kenan, suna tunanin wannan gwamnatin irin wata ce to ahir.
Wala Allah wancan batu ne da Honorable Abdullahi BC Mandawari ke yi ya sanya ƙungiyar masu baiwa gwamna shawara ke cewa sun gamsu cewa gwamna ya dora daga inda ya tsaya, a ta bakin shugaban su Comrade Baffa Sani Gaya yayin taron manema labarai da suka gudanar.
Sake jinjina ga mai girma gwamna da tun da ya hau kan karagar mulki ayyuka na alheri na ci gaba da ya kawo wa al'ummar jihar Kano. Kaɗan daga ciki, la'akari da abubuwan da ya gada, fara toshe hanyoyi wato inda kuɗaɗen al'umma na jihar Kano suke zirarewa. Sannan ya tabbatar da cewa waɗanda duk aka zalunce su wajen ƙwange na biyan su fansho kuɗi, ya tabbatar an daina, kuma ya ci gaba da ba su kuɗin su yadda ya kamata. Aka su ma ma'aikatan gwamnati su ma aka dinga cire musu wasu kaso na kuɗin su wanda ba da san su ba, ba da yadda su ba aka dinga cirewa. Duk ya biya su waɗannan kuɗaɗen. Sannan kuɗaɗe na 'yan fansho waɗanda ba a biya su ba, waɗansu ma wannan dalilin ya sa duk da dai lokacin raso su ta yi, amma sun mutu da baƙin cikin cewar ba a biya su haƙƙinsu ba lokacin da suke raye, da kuma waɗanda ma suke rayan su ma aka ba su haƙƙinsu. Sannan kuɗaɗe da suke ya kamata su shiga aljihun gwamnati, wanda da a baya ba a damu da nawa aka samu ba, watakila an damu da abin da ake samu da akwashin gwamnatin tarayya. To shi ma harajin da ake karɓa a gida namu na cikin gida, tun da ake gwamnatin ma jihar Kano ba a taɓa tara kuɗaɗe masu yawa.
Da aka tara a halin yanzu ba. A ƙarshe muna so mu jaddada goyon bayanmu ga mai girma gwamna dangane da irin wannan ayyuka da muka zayyana. Muna so mu tabbatar kuma jaddada goyon bayanmu ga mai girma gwamna na cewar muna so ya ci gaba da wannan aikin alheri in lokacin zaɓe ya zo.
Sai dai kuma duk da wancan ƙoƙari da Kwamar Baffa Sani Gaya yake cewa gwamnatin Kano na yi, a gefe guda mabiya jam'iyyar APC irin su Ado Abdullahi ya kasa yana cewa sun gaza gane inda gwamnatin ta dosa a fagen ayyukan al'umma.
Muna gode wa kwamiti na 'yan midiya na jihar Kano na jam'iyyar APC ƙarƙashin shugabancin Alhaji Sale Kalakawu. Na gode musu musamman haɗin kan da suka kawo, suka haɗe duk ɗan midiya waje ɗaya, suka mai mana babban kwamiti. To muna godiya da wannan kwamitin da shi da jami'an mulkinsa. Sannan kuma ina jan hankalin duk wani ɗan midiya na jihar Kano, musamman a wannan gwamnatin take ake cewa ta yi ɓarna. Ka ɗauko wannan face-facen tituna da kankare titi da take, titin akwai shi a wajen yana da kyansa, ana yin daɓan kwale, ana ƙara ɗorawa, kuma kwaltar da ake sa ba za ta kai ta farko kyau ba. Sannan kuma in ka ɗauko ka ga irin ta'adin da wannan jami'an gwamnatin suka yi ɗaya bayan ɗaya kala-kala, da kansu suke kafa kwamitin bincike su ce suna bincike, amma ƙarshe ba za ka ji result ba. Sannan ko duk wanda ya yi ta'adi sai ka ji shiru. Sannan kuma ina kira da duk wani talakan jihar Kano ya mai da hankalin jikinsa, ya ɗauko ta'adin da suke musamman akan ilimi da suke cewa sun gyara ilimi. Yanzu makaranta guda suka yi fawarta ta mai kutashi, sun tashi makarantar, an soke ta, an yi revoking ɗinta, an yayyanka, amma ba a samar da wata ba. To wannan wani irin gyaran ilimi ne? Sannan ga ɗimbin dukiya da mai girman shugaban ƙasa Alhaji Bola Tinubu yake turowa gwamnoni, musamman jihar Kano da ƙananan hukumominta. Kuɗin da suka karɓa a wata 6, shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya karɓa a shekara 8.
Ado Abdullahi ya kasai daga jam'iyyar APC. APC da aka jiyo Honorable Kawu Idris Hausawa na wasu jawabai yayin da yake gabatarwa Sanata Barau Jibrin Maliya 'yan ƙungiyar One Blood waɗanda suka fice daga tsarin Kwankwasiya ƙarƙashin jagorancin su Comrade Aminu Minjibir.
Aminu Minjibir. Da yawan su daga local government 44 ne. Kuma mun daɗe muna tattaunawa da su. Allah ya sa yau ka ba da dama ka ce za ka zo ka karɓe su. Shi isa tun ƙarfe 7 safe suke nan. Suka ce ko dare za ka kai ba za su tafi da su da motarsu ba. Saboda haka mai girma sanata, wayannan yan gwagwarmaya da ka gani yau sun canja suna sun zama Maliya One Blood. Saboda haka abin da muke so mu gaya muku, mu a jam'iyyar mu ta APC a gurin Sanata Barau Jibrin da wanda ya shekara 1000 yana yi, da ku yau da kuka shigo jam'iyyar APC, muna tabbatar muku da cewa da ku da waɗanda kuka samu duk ɗaya ne. Mai gidanmu, shugabanmu, shi ba dikteta ba ne, mai sauraron mutane ne. Kuma ina gaya muku da cewa idan Allah ya yarda daga yau za ku fara jin tagomashin da zai taimaka muku domin kowa ije ya hidimarsa. So mai girma sanata, waɗannan yara da ka gani ina tabbatar ma da gaske suke. Shi yasa suka ce su ba za su je Abuja ba, a Kano za ka zo ka karɓe su, kowa ya gani, kowa ya gansu.
To amma jam'iyyar APC na samun karuwa ne ta bakin Honorable Kawu Idris Hausawa a lokacin da su kuwa wasu mabiya jam'iyyar ke dangwarar da shahadar ta suna kome jam'iyyar NNPP, kamar yadda Saminu Rabiu Kibiya ke faɗi.
Godiya bisa ƙoƙari da shi wannan bawan Allah yake yi na riƙe amana na mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da yi da kula da al'ummar ƙaramar hukumar Kibiya wajen kawo ci gaba da kuma nuna wa mutane tafiyar tsarin Kwankwasiya. Muna jin daɗi ƙwarai da gaske, muna kuma yaba masa bisa ƙoƙarinsa, musamman ka duba ga adadin mutane nan wadda suka zo daga ƙaramar hukumar Kibiya, wasu su women leaders ne na jam'iyyar APC da shugabanninsu suka haƙura da waccan tafiya ta jam'iyyar APC suka da jam'iyyar NNPP sakamakon irin gudunmawa da Honorable Commissioner yake bawa da kuma irin aikace-aikacen alkhairi da Injiniya Abba Kabir Yusuf yake yi a faɗin ƙaramar hukumar Kibiya. Mun amfana da abubuwa da dama wadda baki ma ba zai iya faɗa su ba. Kaɗan daga ciki, na san akwai kwana-kwanan nan da muka ga kowace lokacin gaman ta ɗauki ma'aikata aƙalla mutum 400. Kwanan nan akwai malamai 'yan besda da gwamna ya ɗiba. Wannan abun muna jin daɗi ƙwarai da gaske. A wannan gaba muke ƙara gode ma shi babanmu Kakanmu kuma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, muke masa addu'a Allah ya biya buƙata.
Wai wa misali waɗanda kake batu sun baro jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar NNPP, wani sai ce anya ba wanki suka zo.
Duk mutumin da ka kalla a fuska ma an ka ga masu irin wannan kasansu, idan ka duba za ga waɗannan mutane ne muhimmai masu kujeru na gaske. A cikin waɗannan matan da kuma waɗannan shugabannin da suka zo na APC, a kowace kwanan nan na sani ni na gani an bata injin markaɗe da kuma kuɗi naira 30,000, duk ire-iren su ne.
Da yake kalaman na Saminu Rabiu Kibiya ya bayyana yadda wasu mata suka yi kome tsarin Kwankwasiya. Hakan ya sanya Hajiya ta bawa Abdullahi Kibiya ke tabbatar da hakan, inda ta ce sun yi wancan kome ne sakamakon yadda kwamishinan jin kai Honorable Adamu Aliyu ke kyautata musu.
Ina farin ciki ga wannan rana da Allah ya kawo ni na dawo jam'iyyar NNPP, na bar jam'iyyar APC na dawo jam'iyyar ANPP. Kwankwasiya amana, mun sha wahala, mun sha wahala, mun yi wahala a jam'iyyar APC. Mu dai har yau dai bamu fansha komai ba. Shi yasa kawai na ga yanda jam'iyyar NNPP ke tafiya, yanda na ga suke abubuwa, na ce kai ba za a ban mu a baya ba. Na dawo jam'iyyar NNPP ta ƙarƙashin mai girma Adamu, kwamishinar jin kai na jihar Kano, Kibiya kenan. Namu adani mutumin kirki, mun ga yadda yake gwagwarmaya a garinmu Kibiya. To ni daga ɓangaren Hausawa na ce na bar jam'iyyar APC na dawo Kwankwasiya amana.
Wani alkawarin aka yi muku na idan kun dawo ga wani alfanu da za ku samu?
Wani alkawari? Kai ka san gwagwarmayar da ne, kafafuwa na ciwo suka dinga min. Ba irin yawon da ban yi wa APC ba, ba irin wahalar da ban musu ba. Kafafuwa na ka gani yanzu haka da sanda nake dungurawa.
Ba a biya ki ba kenan?
Ba abin da aka yi.
Kenan nan ma kin dawo ne domin wata manufa kenan?
Ni ba wata manufa da na dawo. Ai na ga yanda ake yi musu. Duk wanda kai wa wahala ya san wahalar ka zai yi maka abin alkhairi, zai yi maka. To shi yasa kawai na bar jam'iyyar APC.
Hajiya ta bawa Abdullahi Kibiya a jam'iyyar NNPP. Kuma gaba ce da za mu ɗauki jawabin Alhaji Isa Ado yayin wata ziyara da barista Mahmud Uzairi Kiru ɗan amanar Kwankwasiya ya kai mazaɓar ba da fi a ƙaramar hukumar Kiru.
Alhamdulillahi, a san da kai a mutunta ka a zo mazaɓarka abu ne wanda yake da mahimmanci a cikin siyasa. Barista ya zo mazaɓar ba da domin gashe-gashe, wannan abin alfahari ne. Ba na tunanin akwai wata mazaɓa da ije da ifi shan wahalar wannan mazaɓar. To alhamdulillahi, muna godiya ga Allah. Ina so in gaya wa barista da 'yan tawagarsa da kuma 'yan mazaɓar ba dafa abin da suka sani. Takara da yawa mutane sun fito a ita. Iri da bebeji ma misali gaba ɗaya kuma mutum ɗaya Allah zai ba. Kamar yadda muka yi takara mu ma Allah ya ba wani, kuma muka yi mu baya muka yi mai addu'a Allah ya ba shi ikon sauke nauyin abin da ke kansa. Muna fata idan alkhairi ne barista a wannan ƙananan hukumomi na Kiru da Bebeji, Allah ya tabbatar mana da shi. Mu in dai an yi mana umarni a Kwankwasiya, to muka yi ma mutumin da ba ɗan ƙarin mu ba ballanta na namu. Za mu zo mu yi aiki da jikinmu da kuɗinmu da komai wanda muke. Muna da halattaccen mutum mai tarihi, mai asali, ɗan albarka wanda yake da mutunci a idanun kowa ƙaramar hukumar Kiru da Bebeji, barista. Muna fata muna kuma kira da injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ya sa a bamu barista a matsayin ɗan takarar Kiru da Bebeji.
Kammala jawabin Alhaji Ado Isa ke da wuya sai barista Mahmud Uzairi ya yi nasa jawabin.
Wannan abu ana nuna mana soyayya, mun gode. Mu a Kiru ba a cewa wasu 'yan gari kaza ne, mu ma 'yan bargi ne. Uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya. Yanda ake nuna mana mun gode. Iyayenmu da abokanmu da ƙannanmu da yayanmu. Abin da yake tafi da mu ga wannan gari domin mu sadar da zumunci. Wasu da yawa suna kiran ma waya suna cewa suna ta jin ana cewa kaza kaza ba a samu ba. Gaskiya a yi haƙuri dan ce wani abu ba siyasa muka zo yi ba. Zuwa muka yi mu sada zumunci dan Allah ya haƙuri. Mu dai shugabanninmu sun ba mu approval ne mu zo a gaggaisa a samu. Mai fatan alheri, inda da rana muka zo za mu je gidajen da marasa lafiya da wani aka rashi. Amma saboda mun biyo hanya mara kyau, dare ya ɗauke mana, ai mana afuwa. Wannan da muka zo ba shi kenan ba, in Allah da za kuma ganin mu mun zo garin nan. Za mu zo a siyasance, amma yanzu zumunci muka zo. Yanda aka nuna mana soyayya mun gode, Allah ya saka da alheri.
Batun na barista Mahmud Uzairu na zuwa ne gabar da a karamar hukumar Kumbotso kuwa wasu mabiya APC ke cewa jiya tafi yau, kamar yadda Hajiya Fati Chalawa ke tabbatar da hakan.
Kiraye-kiraye da Honorable Maniru Babba Dan Agundi baya goya marayu, katafila sarkin aiki wanda ya yi tasa ya yi ta mai ƙaramin ƙarfi. Maniru Babba Dan Agundi da dawo in ji yar mutan Talawa tana kiranka da dawo titin mu ina nan ka zo ka ƙara mana shi ba Maniru. Ayyukan da ka ɗauko mazaɓa 11 ba Maniru ka gama kayi, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Ya Allah, ya Ubangiji Allah ya baka ikon ka dawo ma Maniru ka ƙarasa abubuwan da baka ƙarasa ba, domin abin da ka yi babu.
dan majalisa a karamar hukumar Kumbotso na tarayya wanda ya yi shi. Ballantana wannan dan dumama kujera, wallahi tallahi kuna bani kunya mutane dan majalisa. Ban taba dan Kawo ba, amma wallahi tallahi an zo fagen assalamu alaikum na fara, saboda tun da dan Kawo izo majalisa bai taba aikin da za ku zo ku gani ba, amma kun cika mutane rediyo da surutu. To saboda haka ina gaya muku, Maniru in Allah ya Niru zai zo, ayyukan da Maniru babba dan abun da yayi, idan ka ce lissafi za ka yi sai na shekara 6 ban ga maka lissafin aikin ba Maniru ba. Ga jikan hantar dan jam'iyya, ga kyautan mota, ga kyautan mashin, ga abubuwa iri-iri. Maniru babba dan agundi, ga jin shawara, duk abin da ka ce Maniru babba dan agundi maza ba kaza ana da matsala kaza, Maniru babba dan agundi sauri yake, tsuma yake yi ya je ya aikin nan. Saboda haka mu mun san komai na Allah ne, shi wannan dakatarwar da yi haka daman Allah iso.
Amma Hajiya Fati Chalawa na wannan kira ne gabar da su ma wasu kwankwasawan yankin irin su Sani Abdulrahman Dangoro ke kira da tsohon wakilin su Honorable Ibrahim Umar Balla da ya dawo a sake damawa da shi.
Na zo ne akan kiraye-kiraye da muka saba akan Honorable Ibrahim Umar Balla da ya daure ya dubi karamar hukumar Kumbotso ya fito mana takara a wannan shekara da za mu shiga ta 2027 da yadda Allah. Gwaninmu ya yi abubuwa da yawa ɗan jarida wanda suke gasuna a karamar hukumar Kumbotso a bayyane. To abin da ya sa ka ji koyaushe in na zo na fi tsayawa in ce asibitin 'yan shana da ta unguwar Rimi, ina so ne su kawo wani aiki da ɗan Kawo zaɓen tumun dare ya yi wanda za mu je mu gwada da aikin nan da na faɗa na asibiti a 'yan shana, sannan mu gane cewar shin ya kai Balla ma. To ai su ma da suka zo ba duk Kumbotso suka ce ba, gari shida suka lissafa a garin Dagaci guda 35 zuwa da shida a ƙaramar hukumar Kumbotso suka ce sun sa sola. Kuma ka je ka ga solar yar 30,000 30,000 ce suke sawa, ko 200,000 kai mata kuɗi har yanzu ba su sa dubu ba, har yanzu ba su sa ta miliyan 200 ba. Empowerment ɗin da suka ce sun yi na 20,000 20,000 mutum 15,000, shi ma an ka lissafa miliyan 300 kenan. Ajujuwa da suka ce sun yi mai kama da akurki, ni ban gansu ba, amma mun tura mutanenmu sun je sun duba mana sun gani, ajujuwa ne na miliyan 9 9 wanda in ka buga har yanzu bushi guda 70 ba ko dubu suka yi miliyan 900 kenan. Idan ka haɗa ta guri guda miliyan 1,000 da miliyan 400 ba za ta gina asibitin 'yan shana ba.
Sani Abdulrahman Dangoro a jam'iyyar NNPP. A dai fagen buƙatar musamman ma a ƙaramar hukumar birni. An jiyo mai neman sahalewar hidimta wa al'umma a yankin Honorable Da'o Aliyu Abubakar na yin wasu ayyukan gyaran makaranta, har ma Bello Naira Sharaɗa ke cewa mai kamar zuwa ake aika.
Wajibi ne mu ƙara yaba wa Honorable Da'u Aliyu kogunan ƙasar Hausa yanda ya je wannan makaranta ta sakandaren mata ta Darmanawa. Wannan sakandare ta mata ta Darmanawa hukumar NGO wata ƙungiya ce wadda take taimakon harkar ilimi a faɗin Najeriya. Ta zo wannan makaranta ta duba yanda za a yi ta kawo kwamfutoci. To ba za ta zuba kwamfutoci masu tsada ga ajujuwa marasa kyau ba. Da aka kai koke wajen bawan Allah nan kogunan ƙasar Hausa, ya ce a je a duba me ake son a yi a wannan makaranta. Aka je aka duba aka kawo mai, ya ce a je a gyara aji, aka yi tayil, aka yi filasta, aka sa sili, aka yi mata fenti. Bayan Allah nan suka zo suka zuba kwamfutoci. Ganin wannan abu da aka yi, shugabannin makarantun sakandare ta mata ta faɗin jihar Kano ko in ce Najeriya baki ɗaya suka ɗauki wannan principal suka karrama ta, suka ba ta award na ita ce best principal a faɗin jihar Kano, wadda ta yi iya bakin ƙoƙarinta akan yadda za a yi ilimin yaran mu mata ya samu ci gaba a jihar Kano. Bayan wannan bawan Allah nan Honorable Dawo Aliyu aka zo shi ma a karrama shi bisa yanda yake ƙoƙari da tiritiri ga al'umma jihar Kano da faɗin Najeriya ma baki ɗaya. Bayan wannan bawan Allah ne ya ɗauki maɗuɗan kuɗaɗe ya raba wa 'yannan mata na sakandare don su koma gida suna nishaɗi. Shi sa suka ce mu yaba mai, mu gode masa yanda yake tiritiri da al'umma, ba wai ba harkar ilimi kawai ba, harkar lafiya, harkar tsaro, harkar bohol bohol ɗin nan a faɗin ƙaramar hukumar Birni. Duk inda aka kai koke bawan Allah nan yana zuwa yayi.
Ficewar Bello Naira Sharaɗa ke da wuya sai ga Honorable Salisu Ibrahim Kafalma daga ƙungiyar AA Zaura Media Forum, wanda ya shigo da fayyace nagarta ta gwaninsu Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura.
Harka AA Zaura ko na gida ko na waje ko na daji ko na fili, kowa ya san harka ce wacce ta cancanta, kuma muna tare da shi 100% kuma za mu tallata shi domin mai kaman zuwa kan aika. Abinda AA Zaura yake yi, ko shugaban ƙasa ko gwamna aka ce yana yin wannan abin, dole ka jinjina masa ka ce yana yin al'amari wanda ya dace ga al'umma, yana yin abin da hannu zai taba ido ya gani, ya yi abubuwa kala kala. Saboda haka da gaske za mu ɗauki tallansa, kuma duk wata kujera da yake nema Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya bashi. Sannan muna kira ga gwamnatin tarayya da duk wasu gwamnatoci, AA Zaura ba abin yarwa bane, a ɗauke shi a haɗa shi da lintsibi mai kujera, domin duk abin da kaga mutum yana yi da dukiyarsa da kadararsa da abin hannunsa, to ina ga in ka bashi amanar dukiyar wannan al'ummar, kai ka san ba mutum ne wanda yake neman kuɗi ba, ba mutum ne wanda yake neman dukiya ba, domin duk abin da ka lissafo wanda AA Zaura yake yi, Kano Santaral da ka san babu sanata haka ake tafi da ita, wanda zai zama ya riƙe mutane, ya riƙe al'umma. Amma saboda kasancewar Zaura ɗin nan ya sa duk al'amari na Kano Santaral da na jihar Kano gaba ɗaya, zaka je ka ga yadda ake taruwa ake cincirundu. Domin ni ga ne ba jiyo ba, ofis ɗinsa na Abuja muna kusa da ofis inda muke harkar mu. In ka je ranar Juma'a ko ranaku zaka ga ƙofarsa a buɗe, yana ganin mutane a fuwajan. Shi kuma wannan bawan Allah da ya jajirce akan harkar ƙungiyarsa ta Media Forum, Aminu Black Gwale, shi ma muna addu'a Allah ya bashi babban rabo.
Honorable Salisu Ibrahim Kafalma kenan daga ƙungiyar AA Zaura Media Forum. Kuma gabanin mu yi sallama, muna mika saƙon ta'aziyya ga ma'abocin wannan shiri Haruna dan baban nan Kibiya bisa rasuwar yayansa a wannan Litinin, da fatan Allah ya ji kansa ya masa rahama. Wanda kuma da hakan ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Ja'in sai kuma Abdulkadir Muhammad Tukuntawa. Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.